Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Mu fiye da duk yadda wani yanzu wannan kalami naka ya ƙara ma bani tsoro da tada hankali da kace duk wani fasto ya san cewa da a wannan ta Ƙur'ani ita ce gaskiya, amma matsalar wannan ɓata garin ƙungiyoyin da suke ɓata da'awar, wannan shine babban musifa. Kuma haƙiƙanin gaskiya wannan maganar taka da ka faɗa gaskiya ce.
Bari in baka kaɗan daga cikin wasu hujjoji masu yawa, amma zan baka guda ɗaya guda ɗaya tal a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma hujjar da zan baka ita a cikin littafin Bible.
Na'am.
Wato a cikin Yohana. Wato da Turanci shine John.
John, eh, mu kuma muna ce Yahaya.
Yawwa, Yahaya da Hausa ke.
Eh, mu haka yazo da Qur'ani ƙwarai kuwa.
Yawwa, Yahaya, wato sura 16 aya ta 7 zuwa 15.
Na'am, sura 16, bari in rubuta ni ma ina so in yi research.
Rubuta, ya kamata ka bincika.
Eh, to sura 16 ko?
Sura 16.
Na'am, aya.
Aya 7.
Na'am.
Ka yi karatu har zuwa 15.
Na'am, to masha Allah.
Wato ga maganan.
Na'am.
Almajiran Yesu Almasihu suka tambaye shi.
Na'am.
Shin kana gaya mana Allah zai ɗauke ka zuwa sama?
Na'am.
Kana mana addu'a abinci ya zo, kana warkar da makafi, kana tada matattu, shin idan ka tafi wa zai mana irin wa'annan ayyukan al'ajabi?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Isa Yesu Almasihu ya ce ku dogara ga Ubangiji Allah.
Wannan haka yake.
Ku sani idan kun ba da gaskiya da Allah, duk irin abubuwan da nake nan kuma za ku yi shi.
Gaskiya ne.
Kaga annan Isa Yesu Almasihu ya nuna ba shi da wani iko Allah shine mai iko.
sai na Allah. Haka duk annabin da ya zo mu ma haka yake a Qur'ani, Emmanuel.
Ɗaya kenan. Sannan Isa Yesu Almasihu ya ce ku sani an aiko ni wajen jama'ar Bani Isra'ila kadai. Wato Isa Yesu Almasihu yana nuna wa jama'ar shi an aiko shi wajen jama'ar Bani Isra'ila ne kadai.
Gaskiya ne.
Sannan Isa Yesu Almasihu ya ce ba za ku zama marayu ba. Ƙarshen zamani akwai wanda zai zo bayana. Shi kuma zai yi bishara dukkan duniyar nan. Abinda ban zo da shi ba shi zai zo da shi bayana.
Kaga ya bar wasiya kenan, akwai wani na tafi.
So kaga ya bar wasiya kenan.
Gaskiya ne.
So duk wani mai hankali kuma wanda ya san Bible, ya yi binciken Bible yadda ya kamata, zai gane da cewa wannan Isa Yesu Almasihu yana magana zuwan Annabi Muhammadu ne.
Gaskiya. Kuma gashi nan haka Qur'ani ya gaya mana, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. Mu ma wasiyar nan da ka faɗa a Bible haka take cikin Qur'ani kuma.
So sannan alama ta biyu cikin Lukka.
Na'am.
Sura 44.
Na'am.
Daga aya ta 5 zuwa 16.
Na'am.
Lokacin da Isa Yesu Almasihu ya tashi daga matattu, ya kasance ma almajiran shi guda biyu wanda suka tafi tare da shi suka zo wajen sauran.
Na'am. Na'am.
Almajiran shi guda 12 ne wanda ya rayuwa da su, ya yawon wa'azi da su.
Gaskiya ne.
Suka zo suka samu sauran.
Na'am.
To wasiyar da Yesu Almasihu yake ban musu lokacin da zai tafi. Albarka ta tabbata a gare ku, an mallaka mini iko a sama da ƙasa.
Gaskiya ne.
Zan tafi, zan koma zuwa ga Ubangiji Allah, amma ina gaya muku Allah ya umarce ni da in ce muku ku shiga cikin ƙasar jama'ar Bani Isra'ila ku wa'azantar da su su ba da gaskiya da sunana da sunan Allah.
Allahu akbar.
Duk wanda ya yarda da haka, ya ba da gaskiya da haka, zai tsira kuma zai shiga aljanna ya dawwama.
Gaskiya ne.
Sannan ku sani a ƙarshen zamani akwai wanda zai zo, shi zai yi bishara dukkan duniya. Shi aka ba shi ikon ya shiga ko ina, bishara shi ta shiga ko ina da ina. To wayannan wurare da yawa suna nan a cikin littafin Bible, maganganu masu kama da haka. To nan maganganu shi yasa na gaya maka duk fasto a fasto 100 ka samu fasto 100, to kashi 99 na tabbatar maka ya riga ya san cewa addinin musulunci shine addini na gaske.
Yanzu gaskiya ne. To Malam Emmanuel, wannan waya tawa da kai, ni ina maka fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara maka albarka. Wannan labari naka ya ƙara samun wata natsuwa da ƙauna tsakanina da ku Kiristoci masu ilimi. Saboda ban taɓa jin irin wannan bayani a bakin wani Kirista mai ilimi ba in ba yau a bakinka ba.
Yawwa, sannan ina buƙatar kai man addu'a.
Gaskiya ne, Emmanuel.
Eh, kai man addu'a, ina so.
Duk sanda rayuwata za ta kare, ta kare a cikin addinin Musulunci.
Allahu akbar.
Wannan magana ina gaya maka ni da kai ne, har iya gaskiya, iya gaskiya na gaya maka.
Allahu
Na riga na yadda kuma na ba da gaskiya da cewa addinin ku shine addini na Allah kuma shine addini na gaskiya.
Allahu akbar.
To, amma dai ka san shi komai ne na Allah.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Ina so kai min addu'a.
Gaskiya ne.
Ina so duk sanda rayuwata za ta kare, ina so in shiga Musulunci kuma in tabbata a cikin shi.
Wato wannan labari naka ka bani wani abin da har abada a rayuwata ba zan manta da shi ba, ba zan manta da kai ba, kuma ka ƙara min ƙarfin gwiwa akan da'awa da alaƙa tsakaninmu da ku Kirista masu ilimi, ba jahilan Kiristoci ba.
Gaskiya ne.
Kuma irin kaɗin nan da muna samun irin ka, wato gaskiyar labari ba mu ce ma ka bar Bible mu ka zo wajen mu ba, amma da lallai za mu ba da gudunmawa a duniya a gwamnatinmu da za ta ja mu mu yi mata bayani irin wannan, wallahi da an samu zaman lafiya duk duniya, ba Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Amma Malam Emmanuel, Allah ya maka albarka, kuma wannan bayani naka.
Wato kana ji na, malam?
Na'am.
A takaice, wato ƙarshen magana, kada in cika ka da surutu.
A'a, kuɗi nake ji, kar kai ta ja a waya kawai shine, Emmanuel ai.
Wato ba wai kana mamaki ba ne, wato irin yanayin halin naku ne, malam. Malamin ya tashi zai ta zagi mutane. Ba a jin mutane da zagi.
Gaskiya ne.
Ba a jin mutane da zagi.
Wannan gaskiya ne. Wa'azi
Malami zai ta tashi zai ta kafirta mutane, zai ta cewa yan wuta, zai ta cewa kaza kaza. Ba ta haka ake jin mutane ba.
Kuma wani bai sani ba ma, ballantana ka sa shi wutar, ka gaya masa ya sani ake nema, ba magana ka jefa shi wuta ake nema ba.
Yawwa.
Gaskiya ne.
So irin wannan halaye naku shi yasa ko mun fahimci gaskiyan, to ka je ka tunkari mutum ya ce maka ya ka ya zazzage ka, ya gaya maka wasu kalamai daban-daban.
Yana nuna a kashe ka.
Yawwa.
Gaskiya.
Shi yasa muke zaman doya da manja da ku, amma mun riga mun san gaskiya.
To a yanzu ni kake wa'azi, Emmanuel.
Kaman addinin naku ne, kaman addinin naku ne na gado ne, to duk irin wa'annan abubuwan da kuke nunawa.
Wannan gaskiya, wannan gaskiya.
To irin wa'annan ne yake sa ba ku jin irin wa'annan bayanan. In kuka ji shi sai ku ji kaman wani sabon abu.
A gaskiya.
To bayanin haka yake. In ka haɗu da wani fasto wanda ka san shi, kuna mu'amala da shi ta gaskiya da gaskiya, wanda zai iya tsage maka gaskiya.
Gaskiya ne.
To yanda na gaya maka nan haka zai gaya maka.
Allahu akbar.
Wannan haka yake.
Emmanuel, Allah ya saka ma da alkhairi.
Na gode, na gode.
Ni kai wa wa'azi wanda wa'azin da ya daki zuciyata tsakanina da Allah da ya halicce ni, irin wannan mutane irin ku da muna samun su a Najeriya, ko nasu na san akwai su, amma ƙungiyoyin sun danne gaskiyar ne.
Gaskiya.
Shine babbar matsala, yan kaɗan ne na gaskiyar masu bin gaskiyar, wannan shine babbar matsala. Amma dai Allah ya taimake mu, kamar yadda kake addu'ar Allah ya sa ka mutu a layin da Allah ya aje ka, nima haka nake addu'a a karan kaina da iyalinka. To Allah ya saka da alkhairi, Emmanuel.
Na gode, malam. Na baka assignment na addu'a, ina so ka taimaka min da addu'a.
Wannan kan in Allah ya da alkawari ne na ɗauke shi.
Sana cikin addu'a.
Gaskiya ne, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, za mu riƙa gaisa lokaci zuwa lokaci insha Allah.
Na gode, na gode. Me sunan malamin yadda ke sai?
To suna na Yunusa, amma ana kira na da Yunusa mai risala.
To shi kenan malam, zan yi yanzu.
To na gode, Emmanuel.
Na gode, na gode.
To madalla, a gaida iyali, ina godiya. To Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.